A Koriya ta Kudu, ɗan takarar jam'iyyar masu matsakaicin ra'ayi Lee Jae-myung ya samu gagarumin rinjaye a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a yau. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya HCR ta ce sama da mutane 165,000 ne rikicin Sudan ta Kudu ya raba su da muhallinsu a cikin watanni 3 na baya-bayan nan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi ƙungiyar 'yan Banturwa da aiwatar da kisan gilla a kan fararen hula a yankunan da ta mamaye a gabashin Congo. A Koriya ta Kudu, ɗan takarar jam'iyyar masu matsakaicin ra'ayi Lee Jae-myung ya samu gagarumin rinjaye a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a yau, wanda kafin ma a bayyana sakamakon zaɓen a hukumance, wasu gidajen talabijin na ƙasar suka bayyana hasashen cewa ya lashe zaɓen. Mr. Lee ya samu kashi 51.7 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da abokin hamayyarsa Kim Moon-soo mai ra'ayin riƙau ya samu kashi 39.3. Lee Jae, wanda lauya ne, ya kasance magajin garin Samyang daga shekara ta 2010 zuwa 2018, sannan gwamnan lardin Gyeonggi har ya zuwa shekara ta 2021. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya HCR ta ce sama da mutane 165,000 ne rikicin Sudan ta Kudu ya raba da muhallinsu a cikin watanni 3 da suka gabata, ciki har da kusan 100,000 da suka yi gudun hijira zuwa ƙasashe makwabta irin su Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Habasha da Sudan da Uganda, in ji hukumar ta HCR, wacce ta ce tana buƙatar dala biliyan 36 don tallafawa mutane kusan 343,000 da suka rasa matsugunansu a Sudan ta Kudu. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi ƙungiyar 'yan da ke ɗauke da makamai da aiwatar da kisan gilla akan fararen hula a yankunan da ta mamaye a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A cikin wata sanarwa da ta bayyana a yau, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce ƙungiyar M23 na aikata ta'adi a gabashin Congo. Ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan gwamnatin Rwanda ta karɓe iko da yankuna da dama na gabashin Congo tun bayan ɓullarta a shekara ta 2021, da ta ƙwace birnin Goma mai matuƙar mahimmanci a ƙarshen watan Janairu bayan wani farmaki da ta kai. Da lokacin mayaƙan na 'yan Ventura ke kai hare-hare a cikin birni da kewaye da suke neman ɗaruruwan sojoji da mayaƙan sa kai na ƙasar Congo da suka tarwaɓe don kaucewa kama su. A yayin waɗannan hare-hare, ƙungiyar ta Ventura ta kashe fararen hula aƙalla guda 21 a garin Goma, a cewar Human Rights Watch. Ƙungiyar haɗin kan tattalin arziki da ci gaba na duniya OECD ta yi gargaɗin cewar ƙarin harajin kwastam da Donald Trump ya ɗora wa abokanan cinikayyarsa zai yi tasiri sosai akan harkokin tattalin arziki a faɗin duniya, musamman ma a Amurka. Mathias Cormann shine babban sakatare na ƙungiyar ta OECD.
Bilateral tariff rates between the United States and its trading partners have risen sharply with
Kuɗin fito tsakanin Amurka da abokanan cinikayyarta ya ƙaru sosai tare da gagarumin sakamako na haɓaka da hauhawar farashin kayayyaki. Wannan wani ma'auni ne na rashin tabbas ga tattalin arzikin duniya, wanda Amurka za ta samu rauni a tattalin arzikinta.
Ƙungiyar da ta haɗa da ƙasashe 38 da suka ci gaba na gudanar da taron ministocinta a birnin Paris na ƙasar Faransa. An kuma shirya tattaunawa tsakanin Amurka da Turai da masu sassantawa kan kuɗin fitan na kwastam a gefe da wannan taro. Ta labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW harkokin yau.
A harkokin na yau za ku je da gwamnatin jihar Gomben Najeriya ta samar da wani nau'in abinci mai gina jiki da aka sarrafa daga kayan cikin gida da dafin yakar matsalolin rashin isasshen kuzari ga ƙananan yara. Za ku ji kuma yadda Amurka ta amincewa Siriya ɗaukar tsaffin masu ikirarin jihadi aiki a rundunar sojin ƙasar. To sai dai wasu masharanta na cewa da walakin gora a miya. To amma bari fara da ƙasar Kamaru. Wata cibiya da ke kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway mai taken NRC ta fitar da wani rahoto da ya nuna cewa ƙasar Kamaru na kan gaba a jerin ƙasashen Afirka har ma da na duniya da ke buris da halin da 'yan gudun hijira ke ciki sakamakon tashe-tashen hankula. To koya aka yi Kamarun ta samu koma baya a fannin jin ƙai? Wakilin Zakar Sado na ɗauke da ƙarin bayani a cikin rahoton da ya aiko mana daga Duwala.
A shekarar 2024, 'yan gudun hijira da suka tsere wa matsugunansu ya ninka sau biyu na shekaru 10 da suka gabata, duk da cewa ba a samun tallafin jin kai kamar yadda ake buƙata daga gwamnatin Kamaru, wanda zai sauka wajen ganin an taimaka wa waɗanda ba su ji ba su gani ba, in ji hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Norway a wani rahoto da ta fitar. Kasar Kamaru ta kasance a matsayi na ɗaya kuma tana ci gaba da fuskantar rikice-rikice daban-daban guda uku da suka daɗe kuma an kasa magance su kwata-kwata, wanda ya raba dubban mutane da matsugunansu, wanda hakan ya sa mutane da dama ba sa iya ganin gaskiyar wahalar da 'yan gudun hijira ke sha a sansanin su, inda da dama daga cikin su ba sa samun abin sakawa a bakin salati. Galibi 'yan gudun hijira a Kamaru sun rungumi kaddara saboda gwamnatin ƙasar ba ta kawo musu agaji da ya kamata. Wasu kuma sukan samu ɗakin kwana dare ɗaya gobe a hannun Allah. Wani dattijo da ya buƙaci na saka yi sunansa, wanda yana ɗaya daga cikin duban 'yan gudun hijira na sashen Ingilishi da suka samu mafaka a Duwala, ya ce:
Il y a les NGO qui passent souvent. Ils prennent les noms.
Akwai wasu mutane kan kawo mana ziyara inda suke rubuta sunayenmu da shekaru, har ma suna ɗaukan hotuna da bidiyo, sai su ce za su dawo. Har kawo yanzu ba mu sake ganin su ba. A wannan anguwa akwai 'yan gudun hijira da dama sakamakon rikicin cikin gida.
Beaucoup de déplacés internes.
Gustav Ebaya, ɗaya daga cikin jami'in hukumar samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin arewacin Kamaru mai nisa, inda ake samun duban 'yan gudun hijira sakamakon hare-haren 'yan Boko Haram waɗanda suke cikin matsanancin yunwa, ya shaidawa DW cewa:
Pour certains, c'est la seule source nutritionnelle pour eux.
Wannan shine kare hanyar da za su iya samun abinci, duk da cewa matasa daga cikinsu na buƙatar abinci mai yawa. Abin da ke hannunmu da shi za mu yi aiki, ko da kuwa bai isa ba. Muna amfani da kilogram na abinci da aka ce mu raba, ba za mu iya shige adadi ba.
Nous a été alloué pour les restituer.
Galibi 'yan gudun hijira wasu lokutan kan bijirewa matakan hukumar samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, sukan yi zanga-zanga idan aka samu jinkiri wajen raba musu abinci wanda bai shige kilogram 12 na hatsi ga rai guda ba. Rashin kulawa da 'yan gudun hijira sakamakon rikicin cikin gida na ci gaba da ta'azzara a arewaci da gabashi da kuma yammacin Kamaru. Hukumar ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta tallafa wa Kamaru da kaso 40 cikin kuɗin da ake buƙata. Kana Kamaru ta samu dalar Amurka miliyan 168 cikin dalar Amurka 371. Kawo yanzu ana jiran dalar Amurka 202.8 a wannan shekara ta 2025. Kawo yanzu gwamnatin Kamaru bata ce ufan kan rahoton hukumar kula da 'yan gudun hijira ba. Zakari Sadu, GW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan maraice. Wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta fitar da wani rahoto mai kunshe da bayanan cewa kimanin wurare 950 na sarƙoƙin dazukan yankin kudu maso gabashin Najeriya na hannun 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane, waɗanda ke aikata muggan ayyukan tada zaune tsaye a ƙarƙashin ƙasa. To sai dai ƙungiyar ta zargi gwamnonin jihohin yankin da gaza yin kataɓus wajen daƙile wannan gagarumin matsala mai kama da gobara daga kogi. A gefe guda kuma jami'an tsaron ƙasar sun samu nasarar cafke tarin dubban makamai Mallakin haramtacciyar ƙungiyar 'yan awarin Biafra ta IPOB. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da rahoto a kai.
Ƙungiyar ta ƙasa da ƙasa da ke kare haƙoƙin bil'adama ta International Society for Civil Liberties and Rule of Law a cikin rahoton nata ta ce sansanoni ɓoyayyu kimanin 950 ne ke cikin dazukan yankin kudu maso gabashin Najeriya da 'yan fashin daji da 'yan satar mutane gami da Fulani makiyaya ke a makalkale suna aikata muggan ayyukansu da suka hada da kisa da kai farmaki kan jama'a. Kuma rahoton ya zargi gwamnonin yankin da yin sakaci kan wannan garari da ya yawaita a yankin. Kuda yake na yi ta ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawon ɗaya daga gwamnonin jihohi biyar da ke yankin, wadda hakan ya ci tura. Pasto Beni Okapo dattijo ne a yankin. Ya ce rashin tsaro ya kai matuƙa a yankin ta yadda ba zan iya tuƙa dalliliyar mota in kewaya ba, domin ba wata wata za a kawo ma farmaki a sace mutum, sai kuma ya biya kuɗin fansa. Don haka rashin tsaron ya kai matuƙa.
So it is that insecure.
To sai dai fa kuma barista Abdullahi Jalo, wadda Bafulatani ne, ya wanke Fulanin Najeriya da shiga cikin jerin waɗanda ake magana na aikata muggan aiki a yankin na Ibo.
Ai Janaral Tsiga da aka kama shi a Zamfara ya yi bayani, ya ce mutanen nan ba 'yan Najeriya ba ne. Kuma ma'aikatan tsaro na ƙasa sun ce waɗanda suke wa'annan ta'addancin ba 'yan Najeriya ba. Sai Janaral Tchiani na Nijar, wanda yake cewa ana haɗa baki a wargaza masa ƙasarsa har da Najeriya. Shi ma ya tabbatar da cewa wa'annan Fulani ba 'yan Najeriya ba. To kaga don a warkar da wannan a samu haɗin kan ƙasa, sai Ibo suna da sit at home kuma suna da wannan SN na security network. Ya kamata sai su yi bincike su ga wani irin Fulani ne wa'annan, sai dai in ana so a ɓata wata al'umma.
Ana tsaka da bullar rahoton na Inter Society, sai kuma bayanai daga rundunonin tsaron soji da na DSS a ƙasar ya bulla cewar sun kama wata babbar mota makare da makamai da yawansu ya kai 164,000 da aka yi niyyar kai su sansanin 'yan ƙungiyar rajin Biyafara haramtacciya ta IPOB da ke ɓangaren Nnamdi Kanu ɗin nan da har yanzu ke tsare a hannun hukumomin Najeriya bisa tuhumar cin amanar ƙasa. An dai kama wannan mota ne a tsakanin hanyar Asaba, jihar Delta, zuwa birnin Onitsha a jihar Anambra. Rundunar tsaron dai ta ce ta kai ga kama wasu da yanzu ke taimakawa da bayanai kan wannan kimimmin makamai da aka tabbatar an sayo su daga ƙasar Ghana. Dr. Abubakar kan yi sharhi kan al'amuran yau da kullum har ma da tsaro.
The intractable insecurity situation in the country has actually gone out.
Ya ce batun tsaro yanzu a Najeriya ya yi taɓarɓarewar da ya wuce hankali sakamakon kutun gwilar waɗanda doka ta ɗora nauyin kare rayuka da dukiyoyin jama'a a ƙasar da kuma ke karɓar kimanin biliyoyin kuɗaɗe don wannan aiki.
Enjoys fat allocation every month, every year to combat this menace.
Matsalolin tsaro dai yanzu a Najeriya na kan gaba a matsalolin da suka addabi jama'a a ƙasar. Sannan kuma yawaitar makamai ma a hannayen wasu jama'ar ba bisa ƙa'ida ba ita ma matsala ce babba. Ko a baya bayan nan ma dai sai da ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Amnesty International ta fidda rahoton cewar cikin shekaru 2 da kama mulkin Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, kimanin mutane 10,000 ne suka kwanta dama sakamakon ta'annacin 'yan fashin daji da 'yan Boko Haram da kuma tashin hankulan al'ummomi makwabta juna a ƙasar. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To akan wannan matsala, Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro a Najeriya, ya ce akwai tarin matsaloli da ke zama tarnaƙi wajen yaƙi da ƙalubalen tsaro a ƙasar, wanda har yanzu masu ruwa da tsaki sun gaza tunkarar su, ballantana samun damar kawar da matsalar ta tsaro a Najeriya.
Matsalar cin hanci da karɓar rashawa, handama da babakere, da ciki da dukiyar ƙasa, rashin kula da iyakokin ƙasar Najeriya, rashin samun tagomashin haɗaka da yi tare a tsakanin ƙasashe makwabta da Najeriya. Sakamakon ita Najeriya ba ta girmama sharuɗa da yawa na mu'amala na tsakanin ƙasa da ƙasa wanda za mu kira da bilateral relation, musamman ta fuskar rashin ɗaukar doka da mataki akan 'yan ƙasa waɗanda suke aikata laifukansu a ƙasashe makwabta, kuma in suka shigo Najeriya a neme su a ƙasa. Matsalar yaɗuwar makamai wacce take wanzuwa babu dare babu rana, rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda aka kama a baya da kuma waɗanda aka kama a kwanan nan, ta fuskar cewar waɗanda aka samu sun shigo da makamai ko kuma suna mu'amala da makamai ko kuma suna ta'ammali da masu aikata irin waɗannan laifuka.
Da yawa yawan waɗanda aka bawa nauyi da sauran hukumomin tsaro ba a tuhumar su, wanda da ana binciken da za a kamo su da yawa. To duba da wannan, muka kalli tafkin Chadi da sauran tafkunan da Najeriya take mu'amalanta da su, da kuma shi wancan yanki na Niger Delta, gurare ne waɗanda aka bari da dama matsaloli da yawa suna faruwa tsakanin abubuwan da ita ESN da ita IPOB take yi tsawon lokaci ba tare da an ɗauki matakin da za a taka musu birki.
A baya bayan nan an jiyar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi ikirarin hallaka dubban 'yan bindiga da 'yan ta'adda, musamman a yankin arewacin Najeriya da suka addabi jama'a. To ba ka ganin kamar jami'an tsaron Najeriya na samun nasara wajen ganin sun kawar da wannan annoba da ta addabi jama'a shekara da shekaru?
Ko da jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, ni na yarda da cewar Najeriya tana da makamai, tana da jami'an tsaro gogaggu ƙwararru waɗanda za su iya yakar matsalar ta'addancin da na san ana da ita a Najeriya a lungu da saƙo. To amma inda gizo ke saƙa shine, da yawa yawa in ka fito da sojoji guda 1,000, za ka samu da ƙyar 800 suke dawowa sakamakon rashin samun haɗin kai da goyon baya daga ita al'ummar. Iyakokinmu na ƙasarmu ba iya ɗaukar matakan da ya cancanta da su ba. Duba da cewar wani lokaci mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya taɓa ayyana cewar mafiya yawancin makaman da aka samu a hannun 'yan ta'addan da aka kama ko aka kashe su, waɗannan makaman sun fito ne daga rumbunan gwamnati. Kenan babu abin nan dai da nake magana na accountability mechanism, ma'ana baka bi wani tsari na bin diddigi da zaka tabbatar da cewar abin da ya kasa shi shi yake yi.
To dakta, la'akari da wannan matsaloli, musamman yanzu a yankin arewa maso gabashi ana ganin sake farfadowar 'yan Boko Haram, ga 'yan Mamuda, ga 'yan Lakurawa, to yanzu kuma ga batun IPOB ɗin nan suna neman ƙara sake farfadowa baya ga waccan al'ada ta sit at home. To kana ganin jami'an tsaro kamar aikin zai musu yawa la'akari da ƙarancin su da ake ta koka da shi?
Ai ba zan yarda da cewar ƙarancin jami'an tsaro ne ya hana Najeriya ta kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita ba. Kuma ba zan yarda da cewar rashin ƙwarewar jami'an tsaron Najeriya ya hana a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. A'a, sai a bani amsa tambayoyi guda biyu wanda bani da amsa su, tsakanin naƙi da na kasa. Ɗayan biyun nan shine abin da yake faruwa. Sannan kuma ina da na'am da yadda da cewar a kawo jami'an ƙasashen waje su bayar da horo a guraren ba da horo, amma ba a basu su shiga cikin ƙasa, domin wannan zai ƙara jefa Najeriya cikin wata sabuwar barazana, saboda zai ba da damar samun asiri na sirrin abubuwan da suke janyo matsalolin tsaron, wanda suka haɗar da man fetur, suka haɗar da gwalagwalai da sauran ma'adanai waɗanda ake da su shimfiɗa a ban ƙasa a faɗin Najeriya.
Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro da bayanan sirri a tarayyar Najeriya, a tattaunawa da ne da shi ta wayar tarho, wanda kuma da haka muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan zango. Gwamnatin jihar Gombe da ke arewacin Najeriya ta kaddamar da wani nau'in abinci mai gina jiki da aka sarrafa daga kayan cikin gida da nufin yakar matsalolin rashin isasshen abinci mai gina jiki ga ƙananan yara a jihar, don tallafa dubban yara da ke fama da rashin kuzarin jiki. Alamin Suleiman Muhammad na da cigaban labarin.
Wannan shiri na samar da abinci mai gina jiki domin yara wanda ake kira da garin inuwa an sarrafa shi ne daga kayayyakin gargajiya wanda ya samu amincewar hukumar kula da lafiyar abinci da magunguna ta Najeriya, wato NAFDAC a taƙaice, na da haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatun ilimi da kimiyya da fasaha da ma'aikatar kula da kirkire-kirkire da kuma shirin yaƙi da matsalar abinci mai gina jiki wanda ake kira ANRiN a taƙaice. Makasudin ɗaukar wannan mataki, kamar yadda hukumomi a jihar ta Gombe suka bayyana, shine cike gurbin tallafin da aka rasa daga kungiyoyi da ƙasashe wanda aka samu tsaikonsa da ake ganin zai magance matsalolin yara da ke fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki da ke barazana ga rayuwarsu. Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan lafiya na jihar Gombe.
Da mukan ilmantar ne kawai, amma aiwatarwan kuma daga ƙasa sai gagara. Dama idan zo za mu tara mata mu ce musu ga irin abincin da ya kamata su ci idan suna da ciki ko in suna shayarwa ko kuma in za a yaye yaro. In mun faɗa a baki ba aiwatarwa, sai muka soma tunanin ya kamata mu soma yin namu na gida. Tun daga kayan abincin nan suna nan a cikin gidajenmu, suna nan a cikin lambuna a bayan gidajenmu. To idan muka sarrafa su daidai, to za mu iya kuma samun su a cikin sauƙi da wadata da kuma inganci.
Tuni ƙungiyoyin da ke yaƙi da ƙarancin abinci mai gina jiki tsakanin yara a jihohin arewa maso gabashin Najeriya suka yaba da wannan ƙoƙari.